Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa ba'da, yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da a gurguje ina son ɗan yi ilƙa'in wani saƙo mai muhimmanci a daidai wannan lokaci, masu bibiya na da saurare na a wannan shafi, sabon shafi namu na Ustaz Asad Islam. Kamar yadda zan iya cewa masu bibiyan wannan shafi za ku ga wannan sabon shafi ne namu. A tsohon shafin akwai ɗan matsaloli da ake ta ƙoƙarin gyarawa, wanda za mu iya cewa an samu wasu reporters sun yi reporting ɗin pejin, ya kai ga ya ɗan shiga mashi takunkumi. Za mu iya gane cewa saƙonni baya isa zuwa ga mutane da yawa, mutane na kawo ƙorafi ba sa ganin saƙonni. Wannan ya faru ne dalili na wasu restriction na Facebook da suka yi da kuma taking down da suka yi na pejin, wanda ya zamanto limit na bidiyo, ma'ana ba zai samu wato mutane da yawa wanda za su iya gani ba. Duk saƙon da aka yi ba za a iya samun mutane su gan shi ba. To saboda haka yasa muka yi ƙoƙari domin shi ma wannan ya zama an cewa gida ma biyu maganin gobara, sai muka ƙoƙarin shi ma ɗabbaka wannan shafi da ya zama shafi guda biyu ne, ta yadda in ɗaya ya samu matsala to akwai ɗaya. To shi insha Allah wancan shafin na Bin Alƙasir Rasul Islam yana nan, Allah da za mu dawo, zai dawo aiki, muna sa ran zai dawo daidai, amma zai kai daga nan zuwa watan August insha Allah. To saboda haka wannan muna nan muna ta boosting nashi saboda ya reaching a adadin mutanen da muke so ya zamanto suna samun saƙonninmu insha Allah ta'ala. Wannan saƙo sai ya zamana cewa masu wato wanda ba su samu saƙon nan ba to sai su samu, wanda ba su samu labarin ba sai ku isa musu da labari. A ƙadiyya na abin da ya shafi Kiristocin Najeriya, idan muka duba kwanan nan Tinubu ya ɗauki Kashin Shetima a matsayinsa na ta kai ruwa rana kan cewa ta yaya za a ɗauki musulmi ya zama shugaban ƙasa, musulmi kuma ya zama mataimakin shugaban ƙasa, wanda za ku ga ƙungiyar CAN tana ta hayaniya. Wanda idan kuka duba makircin nasu za ku ga cewa ita fa ƙungiyar CAN ɗin ne da sauran ire-iren kiraye-kiraye a cikin coci-cocin su cewa su zaɓi Peter Obi ko da za su yi asarar ƙuri'ansu. Peter Obi da ya tashi ya ɗauki mataimaki Kirista, wanda daga baya ne ya zo ya ɗauki musulmi ɗan Kaduna. To mutanen nan sai suka zo suka fara cewa za su goya ma Peter Obi baya ya ci gaba da mulki. Za su goya mashi baya ya zo ya yi mulkin ƙasar nan ta fuskan ya ɗauki musulmi, ya ɗauki musulmi ɗan arewa wanda yake ɗan Kaduna, daga ƙarshe ya ɗauka. To abin mamaki yadda za a gane cewa ƙiyayyarsu ba wai ƙiyayya ce zuwa ga kawai ma musulun musulun ticket ba, a ƙiyayyarsu ga mutanen arewa ne. Saboda idan muka duba cewa abin ƙiyayyarsu na farko ga addini ne da mutanen arewa. Saboda me? Shi fa Tinubun nan ɗan kudu ne kuma musulmi ne. Sannan aka zo arewan da muke da population ɗin da ya fi na kiristocin, duka jihohi nawa suke da shi a arewa? Sannan kuma a zo a ce kuma a yi forcing ɗin mutum ya zo ya ɗauki wanda ba musulmi ba, wanda za su zamanto ya zamanto su ne za su wakilci mutane mafi su wakilci mutane masu rinjaye a nan a wato ainihin a arewa. A zo a yi wannan abin, kuma suka zo bayan an ɗauki musulmi a yanzu sun zo suna cewa su ba su yadda ba, an yi ba daidai ba, gashi ga ya mutu a tashi. Wanda akwai ɗaya daga cikinsu wani sanata ne, ana ce mishi wai ko waye, menene, na manta sunan shi, wai har ya fita daga APC saboda wai Tinubu ya ɗauki musulmi a matsayinsa na, wato ya ɗauki musulmi a matsayinsa na vice president, don me zai yi haka? To ai rashin adalci ya kai rashin adalci a ce mutane wanda su ne majority, a ce minority su ne za su zo su zamanto shugabanni. Wannan abu ne wanda ba zai zama abin adalci ba. Kuma abu meye ruwansu tunda har sun riga sun yi appointing cewa Peter Obi su shi za su zaba? To in ba kiyayya ga addini ba da mutanen arewa, me yasa za su fito su riƙa magana bayan sun riga sun yi making decision kan cewa ga inda suke so su fuskanta, ga inda biyan suke so su fuskanta? To yanzu meye ruwansu da abin da shi wato ainihin Tinubu yayi? Me ya dame su da wannan, tunda har sun riga sun janye hannunsu, sun nuna cewa ga wanda suke so a zaba? Duk in ka je coci coci zaka samu waɗanda suke ba da menene gashi na suna fatawar cewa a zaɓa Peter Obi ne.
Kuma duka Kiristoci ko a yau ina jin maganganunsu da abubuwa da hira da suke cewa su gaba ɗaya ba ruwansu da Tinubu, ba ruwansu da Atiku. In ba dan ƙiyayya ce ga mutanen Arewa, sannan zan iya ce muku ƙiyayya ce ma ga mutanen Arewa. Me yasa na ce ƙiyayya ce ga mutanen Arewa? Saboda ga Atiku ɗin, ga Atiku misali ne. Atiku ya ɗauki Kirista daga Arewa a matsayin mataimakinsa. In har dan wannan ne, in har dan an ɗauki musulmi nan ne matsala, to me yasa ba za su ce to mu ba za mu goya ma Tinubu baya ba, za mu goya ma Atiku baya tunda ya ɗauki wanda muke so, ya ɗauki Kirista a matsayin mataimakinsa? A'a, duk da haka ba su daina magana ba, saboda dama asali ƙiyayyan ƙiyayya ce kawai ga mutanen Arewa. Ƙiyayyan dai ɗan Arewa ne. Saboda me yasa? Kaga yanzu Atiku saboda ɗan Arewa ne ba sa shi, tare da cewa ya ɗauki mataimakin Kirista, amma ba su appreciating haka ba, ba su goyi bayan haka ba, ba su yi magana akan cewa sun ji daɗin haka ba, amma har yanzu idan su na kan Tinubu saboda ya ɗauki wa. To ni nan ba ina magana ne akan wata party ko wani abu ruwa na, a'a, ina magana ne akan abin da nake so ku gane na makircin wa'innan mutanen. Wato ko da yaushe, kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani ke cewa wato ainihin ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Allah ya ce ga kunan kuna son su, Allah ya ce ba sa son ku. Ga kunan kuna son su, ba sa son ku. Kuna nuna musu ƙauna, ba sa ƙaunan ku. Idan har da matsala ce ta abin da ya shafi Muslim Muslim ticket, to za su ce to bari mu goya ma Atiku baya saboda gashi yanzu ya ɗauki Kirista. A'a, shi ba matsala ba ce ma ta Muslim Muslim ticket, asalin ƙiyayyen ma ta mutanen Arewa ce. Ɗan Arewan ne dai ba a so. In ba haka ba, ya kamata ka gane misala. Tunda Tinubu ya ɗauki musulmi a matsayin, shiru da bakin ku, ga wani can ya ɗauki kuma ɗan uwan ku Kirista, kuma ɗan Arewa ne, shine Atiku. Amma tare da kun riga kun making decision, kun ba da sanarwa ga mabiyan ku ga waɗanda suke kuke so su zaɓa, shine Peter Obi.